الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Allah ta'ala ya ce wa iz qalu, lokacin da suka ce, Allahumma, ya Ubangiji Allah, in kana haza, idan wannan ya kasance, ma'ana ay haza allazi yaqra'uhu Muhammadun, wannan alqur'anin da manzon Allah ke karantawa, huwal haqqa, shine gaskiya, almunazzala, wadda take abin sabkarwa, min indika, daga wurinka Allah, fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, Allah kai mamu ruwan duwatsu daga sama. Wai in Qur'ani gaskiya ne, ai masu ruwan duwatsu daga sama. Awitina bi azabin alimin, koko Allah ka zo mu da azaba mai raɗaɗi, mu'limun, azaba mai raɗaɗi, ala inkarihi, akan inkarin musun da ya akan haka. Qalahu Nadru aw ghayruhu istihza'a. Nadru bin al-Haris shi hidi wannan, koko Abu Jahl. Wannan magana da suka yi isgilanci ne. Qur'anin ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Kuma sun yi wannan ne wa ihama, dan sanya zato da tsammani da likitarwa, annahu ala basiratin, wai dan a ɗauka cewa a'a, ai shi yana kan ainihin gaskiyar shi, ala basiratin ma yi wannan abin. Kaga in baka da gaskiya ka yi magana irin wannan? Wai dan ya nuna mutane shi wa ala basiratin yake, wai yana sane yayi wannan abin, ya san Qur'anin ba hakan ne ba. Wa jazmin, kuma yayi yanke bi budulanihi, wai Qur'ani ba magana gaskiya ba ne ba. To wannan maganar da yayi, da ya ce Allah in Qur'ani gaskiya ne wanda ka so kuma manzon Allah, fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alimin. To Allah ta'ala sai ga manzon Allah, wa ma kana Allahu liyu'azibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azibahum wa hum yastaghfirun. Wannan an samu aminci na manzon Allah ne. Wannan ayar da wa iz qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirin shi da ya zo wannan aya, wani Bayahudi ya ga Abdullahi dan Abbas, sai ce mashi, mimman anta, kai daga wace kabila kake? Sai ce min Quraish, ni ba Quraishi ne. Sai ce, ah, antum, ku ne waɗanda ke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim? Ku ne ke hidin wannan magana kabila ku? Halla dan me ba ku ce ba Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa ahadina ilayhi? Dan me ba ku hidi wannan ba? Sai ku ce fa amtir alaina hijaratan minas sama. Da Yahudi kenan. Kaga dai gwada maka cewa ya san Qur'ani. Ya alamuna zahira min hayatid dunya.
Don Qur'ani da kake gani ga yan hannunmu muna ta faman har da cewa karantawa, sanin ma'anonin shi, da zaka iya samun wani Bayahudi duk ya san waɗannan, ya haddace shi, ya san komai da komai nashi. To da yake ɗan Abbas ya taɓa, kuma yayi wannan ne ba dan nihin gaskiya ba, yayi wannan ne dan ya kunyatar da Abdullahi dan Abbas. Inda gaskiya ne ɗan Abbas ya magana, shi wanda ya magana ya samu goyon baya daga Allah ko manzon Allah? Ai ba ɗan Abbas ya magana ba. To dai ke yayi magana ne dan ya ci mu ɗan Abbas fuska. Sai ɗan Abbas ya ce wa anta ya Isra'iliyu, kai kuma ai kai ba Isra'ili ne ko? Ku kuma ku ne waɗannan da wanda ƙaho ko bata bushe ba lokacin da kuka fito daga cikin wannan kogin da aka halakar da Fir'auna, Allah ya tsiratar da Musa. Ku ne kuke cewa iji Allah ya Musa ji Allah na ilahan kama lahum aliha. A can baya zancen ci da Yahudan yayi, sai ya ce mashi antum qaumun tajhalun. Haka ba Yahudan ya ce mashi antum qaumun tajhalun, ku Quraishawa mutane ne masu jahilci. Shi kuma dan Abbas ya ce ba ku ba ne kuka ce ma Annabi Musa iji Allah na ilahan kama lahum aliha? Musa sanya mu ubangiji mu ma kamar da nake bautar gumaka. Bayan yanzu gaban ku aka halakar da Fir'auna, gaban ku Annabi Musa da mutane suka tsira. Wannan ba karaman ni'ima bace ba. Annabi Musa ya ce antum qaumun tajhalun. Yace ai kuma Musa ce muku antum qaumun tajhalun. Ya sai bai hude sai sun koyar da kanshi. Ya gama da shi. Ta sa shiga duniya ba ilimi hauka ne, hauka ne. Yanzu da ɗan Abbas bai san wannan ba, shikenan sai ta yi mai dariya. Amma yanzu da ya mai wannan magana ya ƙara wata magana. Shin qaumun tajhalun. A qaulu da ya ce wa iz qala allahumma hadha min jumlati qaba'ihim ash-shani'a. Wannan yana daga jumlar miyagun maganganun mutanen Makka ko Yahuda ko ainihin Qurayshawa, kahuran Qurayshawa mai muni. Qaulu ya ce huwal haqqa, ay kira wa iz qalu allahumma in kana hadha huwal haqqa. Alqura'u sab'a, makarantan alqur'ani bakwai sun karanta shi ala nisbil haqq, haqq sun mashi nasaba, shine khabarul likana, labarin kana ne. Dama an san kana in ta zo sunan kana marfu'i ne, labarin kana mansubi ne. To nan mansubi ne. Wa huwa, to shi kuma da huwa yazo, in kana haza huwa, wannan huwa wannan damiri ne na faslu, la mahalla lahu min al-i'rab, bai da wani mahalli ga al-i'rabi, yana cikin abubuwan da ba su da mahalli ga al-i'rabi. Amma wa qur'a shuzuzan, an yi qira'a shazza bi raf'ihi, ay rufa'a ga al-haqu ala annahu khabarun lid-damir wal jumlatu khabarun likan, kan cewa labari ne na damiri, a shi lamirin ainihin kana din, wal jumla ita kuma jumla gaba ɗaya habarun likana. Kenan wata qira'a wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqqu, huwa al-haqqu. To kenan ya zama ainihin a labari ne na lamiri, huwa mubtada ne, haqqu shine labari. An gane wannan ko? Yawwa, to shine nan shi wannan da ta wannan fuska wannan karatun kenan. Amma jumla gaba ɗaya sai zamo khabarun likana, Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indika. To jumla gaba ɗaya sai zamo ainihin irabil muhalli ne gaba ɗaya. In kana haza huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i wa tina bi azabin alim, gaba ɗaya shine labarin kana. Eh, amma dai wannan qira'a ce shazza, ba qira'a bace da ake karanta Qur'ani da ita. Qaulu da ya ce min indika hali ne min al-haqq, hali ne na daga haqq. Qaulu da ya ce hijaratan minas sama'i, duwatsu daga sama, min sijil, daga sijil, wani kurkuku ne daga cikin ko wasu wani wurare ne da Allah yake tanadin azaba ya kulle ya aje wurin, kamar kurkuku ne a cikin gidan, amma na tanadin azaba Allah. Kuma su wannan duwatsun Musawwamatan, kowace dutse a yi mata alama, kama arsaltaha ala ashabil fil, kamar yadda kai ma ashabil fil haka yake so a yi inda gaskiya ne Qur'ani. A ƙaulu da ya ce bi azabin alim, ko kai mu wata azaba mai raɗaɗi, kasaihati wal khasbi. Allah ka aiko wani mala'ika ya kururuwa kowa ya mutu, ko Allah ka girgiza ƙasa kowa ya afka cikin abin nan ta nutse shikenan ta daidaita, in dai Qur'anin gaskiya ne. Shine Allah ta'ala yake cewa:
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Qauluhu, ba mu yi da karatun a cikin sawi ba. An-nadru ay ibn al-harisi, Nadr ibn al-Harisi ya hidi wannan magana. Wa qawlu ya ce au gairuhu, ay wa huwa Abu Jahl. Abu Jahal ma ya hidi wannan magana. Shine ma ya ce wala mani'a min anna kullan qala zalik, kowannen sa ya hidi wannan magana. Abu Jahal ya faɗa, Nadr ibn al-Harisi ya faɗa. Qawlu da ya ce istihza'an ay sukhriyatan, dan izgilanci, sukhriyatan bihi sallallahu alaihi wasallam, izgilanci ne ma manzon Allah. Qawlu da ya ce wa ihaman, kuma da likitaswa, ala annahu ala basiratin, wai ya gwada cewa shi fa akan basira yana sane abun, ma'ana da sanin shi, yana da masaniya. Li'anna as'abal aymani addu'a ala nafs, mahi wahalar rantsuwa mutum ya makan shi mummuna addu'a. Ai mutum zai ce wallahi an yi kaza, wallahi an yi kaza, amma za a ce mutum in ba a yi kaza ba bala'i kaza ya haushi, ta sai a ga kamar an yi abin ko. Ai shine ashabul ayman. Yanzu kai yanzu ko me kake takama da shi, ka ce sama ta haɗo maka in ba a yi kaza ba? Ka ce sama ta rikito ta afko maka? Ko Allah ya jeho ka da wani dutse daga cikin duwatsun wuta? Ko Allah ya hwahwa da ƙasa daidai inda kake ka nutse? Kaga wannan addu'a ce mutum yayi wa kanshi. To wanda ke saurare sai ga kaman gaskiya gare ka. To shi ma nan kar a ɗauka gaskiya gare, iham ne kawai, likitarwa ne dan ya raba mutane da Alƙur'ani. A ƙaulu da ya ce istihza'an, a ƙaulu da ya ce bima sa'aluhu. Na'am, to sannan Allah ce wa ma kana Allahu liyu'azibahum. Ya Rasulullahi, ka sani cewa Allah ba zai masu azaba ba bima sa'aluhu, abin suka roƙa. Ba ya ce hijaratun minas sama'i ba, aw itna bi azabin alim. To ma kana Allahu liyu'azibahum, Allah ba zai masu azaba ba. Wa anta fihim, in kana cikin su ya Rasulullahi. Li'anna al'azaba, domin ita azaba, iza nazala, idan ta sauka am sai ta gama kowa da kowa. Da musiba ta afko kowa take gamewa, ba wai wanda ya jawo ta ko ta haɗa gidan wanda ya jawo ta kai wanda, a'a, in ta afko, in talauci ya zo, musiba ta zo, rashin ruwa ya zo, ba musiba bace ba, gamewa take yi. To azaba idan ta zo gamewa take yi. Walam tu'azab ummatun illa ba'da khuruj nabiyiha wal mu'minina minha. Allah bai taɓa yi al'umma azaba ba sai bayan annabinta ya hita daga cikinta, kuma ba sauran wani mumini, ba wani mumini ko guda ɗaya. To sannan sai Allah ya halakar da ita. Wa ma kana Allahu mu'azibahum, kuma Allah ba zai masu azaba ba, wa hum yastaghfirun, inda suna istighfari. Haisu yaquluna fi dawafihim, lokacin da su kafuran fa suke istighfari, suna cewa wurin dawafin su gufranaka gufranaka, Allah ka yi mamu gafara, Allah ka yi mamu gafara. Ga su kafuran amma suna neman gafara Allah. Wakila aka ce a'a, humul mu'minuna almustad'afuna fihim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mu'minai masu rauni wanda rauni ya hana su ban Makka, to su ke ta istighfari, to albarkar istighfarin su to Allah ba zai azaba ba. Kama kala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ce law tazayyalu, ai da kahuran za su abinan su gudu, su kauce gehe guda, su koma gehe guda, shine tazayyalu, sai yayi gehe guda su koma ce ga mu mu ne kahurai. Allah ce la azabna allazina kafaru minhum azaban alima. Da Allah ya ce da wallahi mun makahurai azaba wanda suka kafirce daga cikin su azaba mai raɗaɗi, su koma gehe guda mana. Su Abu Jahal ɗin su ce mu kaɗai ne gungun su kahurai, ga suna ce ga Allah ga mu, sai ga yadda za a yi da su. Ta saboda in azaba ta zo, Allah ta'ala da kwai muminai Masu rauni, da kwai mata, da kwai ƙanana, da kwai manya, da kwai dattawa, da kwai, sai Allah ya sassauta albarkacin istighfarin da waɗannan mu'minan ke yi. Sannan a shi ma ƙarƙashin wannan ayi, Imam al-Qurtubi ya kawo wata hikaya ta wani bawan Allah wanda aka yi zamanin manzon Allah. Musulmi ne, amma har sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahama bai daidaitu ba, yana ta yin abun da Allah bai so. Amma manzo Allah na rasuwa sai kuma mutumin kirki, ya ci gaba da ibada. Shi ne ake cewa kai, ai da manzon Allah ya ganka ka yadda ka koma mutumin kirki da ji daɗi. Sai ce to ai shi yanzu yana da aminci biyu. Amincin farko ya wuce, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai mu azaba ba in dai manzon Allah na cikin mu. To aminci na biyu kuma wa? Istighfari ko? Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Yace to kuma ga ne amma haza fa kadma ba. Amma shi wannan ya riga ya wuce tunda manzon Allah ya tafi. Yanzu amincin da ya rage, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa yastaghfirun, Allah ba zai masu azaba ma suna istighfari. To yanzu istighfari yake. A ga na samu aminci bi ga wancan aminci na manzon Allah, kuma ga wannan aminci na istighfari da yake. Na'am. Aulu da ya ce a bima sa'aluhu wa huwa alhijaratu aw al'azabul alim, shine duwatsu ko azaba mai radadi. Wala bil azabil ami, Allah ba zai azaba ga mamma ba, li raf'ihi bi barakatihi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ɗaukake wannan azabai ga mamma saboda albarkan manzon Allah. Mazawar da kwai musulmi, to Allah ba zai azaba ga mamma ba. Qaulu da ya ce a wa anta fihim, ai fi baladihim, in dai kana cikin garin Makka ya Rasulullahi, fa in kharajta minha anta wal mu'minuna, in ka fita da kai da mu'minan, azabahumullahu ala aidikum azaban khassan bihim, Allah zai masu azaba hannuwanku, azaba ke batatta gare su. Da manzon Allah ya tayi ban Makka ya tayi Madina, sahabbai suka bi shi aka tayi Madina, aka samu musulunci na Madina, zunzurutun kafirci na Makka. Da haka ba ne ba? Sai aka ɗauki wurin shekara ɗaya biyu, zunzurutun kafirci na Makka, zunzurutun imani na Madina. Da Allah ya haɗa su yaƙin Badar ya aka yi, Allah ya masu azaba. To shine wannan, sai Allah ya masu azaba, azaba musamman aka yi masu azaba, aka kashe kafurai 70, aka kashe, aka kama 70. Qaulu da cewa ma kana Allahu mu'azzibahum, ay azaban ama, Allah ba zai masu azaba ga mamma ba, wala khasan, Allah ba zai masu azaba keɓantatta ba, wahum yastaghfiruna, in har suna istighfari. Ashe istighfari ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Aljumlatu haliyatun min damir fi mu'azzibahum, wannan jumla wahum yastaghfiruna hali ne ga mu'azzibahum din. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, anna Allah la yu'azzibahum, Allah ba zai masu azaba ba, wal halu annahum yastaghfiruna, alhali in suna istighfari, fastighfaruhum nafi'un lahum, kaga istighfarun sun ne masa amfani, bi adami nuzulil azabi alaihim, rishin sauka azaba gare su. In kulta, in kai mai sauran karatu kace to yushkilu ala hadha qawluhu ta'ala, wannan zai rikitar da mai saurare ko mai fahimtar alqur'ani, zancen Allah kuma da yake faɗa wani wuri, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Mun gabatar da duk abin da kafirai suka aikata na daga aiki, muka sanya shi kura ce abin watsarwa. Wa qawluhu ta'ala, wa ma du'a'ul kafirina illa fi tabab. Addu'a kafirai bata zama illa cikin tabewa. Addu'a kafiri dai sai da addu'a taɓaɓɓa ce, ba a karɓata. To kuma nan an ce wahum yastaghfirun, suna istighfari, kuma nan na nuna cewa istighfarin yayi musu rana saboda ba a yi musu azaba ba. Kuma can aya ta ce addu'a su taɓaɓɓa ce. Kuma wancan Qur'ani ne, wannan Qur'ani ne, kuma Qur'ani bai saba magana Qur'ani. To shine nan Imamu Sawi ke cewa ujiba, an bayar da ansa wannan mushkile, bi anna istighfaruhum nafi'un lahum fid dunya faqat, istighfarun su zai amfani su nan duniya kadai.
Wa amma hatanil ayatani, amma waɗancan ayoyin guda biyu, wa qadimna ila ma amilu min amalin, da wannan ayo ma du'a kafirin illa fi tabab, fal muradu minhuma ma yahsulu fil akhirati, abinda za a yi ranar lahira. Ranar lahira to zaka ga duk abin suka aikata bai da wani amfani. Duk roƙon da za su yi ma Allah, Allah mun tuba, ana amsa musu. To wa ma du'a kafirin illa fi tabab, can za ta sabi, amma nan duniya za ta amfane su. Fa amalu kufari salihatu, ayyukan ainihin fa amalu kufari, ayyukan kahurai as-salihatu na ƙwarai, allati la tattaqiru ila niyyatin, wanda ba ta buƙatar niyya, ka sadaqat, kamar ba za ka je ka ga kahurai na sadaka ba, wa fi'il ma'ruf, da aikata alheri, kaga kahuri ya gina gada, ya yi kwalbati, ya sai ma mutane transformer, ya jawo ruwa, ya yi ma mutane kaza, ya yi ma mutane kaza, duk ba suna yi ba. Wal istighfar, da istighfar da suke mun tuba mun tuba, to tanfa'uhum fid dunya, wannan na masa amfani a nan duniya, wa tamna'u anhum al'azaba fiha, za ta hana Allah ya masa azaba nan duniya, amma wala tanfa'uhum fil akhirati, wannan ba zai masa amfani ranar lahira ba. Qaulu da ya ce wa qila humul mu'minun, ay fa damiru mu'azzibahum ya'udu ala ahli Makka, zai koma ga ainihin mutanen Makka shi wannan lamirin. Wa qawluhu wa hum ad-damir a'idun ala ahli Makka, zai koma ga ahli Makka bi itibari majmu'ihim wal mu'minun, in an tura an lura da ainihin majmu'in taron su mutanen Makka, wa humul mu'minuna, ainihin da kuma su da su mu'minan waɗanda ke tare da kahuran. Sai Allah ya ce sai masu jam'i ce to mu'azzibahum, aga duk sun shiga, kada kahuran da mu'minin duk sun shiga, masu rauni. Amma qaulu da ya ce law tazayyalu, ai da za su bambanta, ai ta mayyazul mu'minuna alal kuffar, mu'minai za su koma gehe su bakka kahurai gehe. Allah ya ce da mu masa azaba. Sannan Allah ta'ala yake cewa malahum
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa malahum Allah yu'azibahumullah, Allah ya ce me zai hana kuma Allah ya masa azaba? Bisaifi, Allah ya masa azaba da takobi, ba da khurujika, bayan fitarka kaban Makka aka haɗu da su yaƙin Badar, ya aka ƙare. Wal musabafin, da ainihin masu rauni bayan sun fito daga Makka, da kai da masu raunin duk kun fito. Wa al qawl awwal, akan zancen farko, hiya nasikhatun lima qablaha. Wannan aye wa malahum alla yu'azzibahumullah, to ta shahe waccan aya da Allah ke cewa wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kenan azabai za a yi musu azabai nasikha ce. Wa qad azabahumullahu bi Badarin wa ghairihi, Allah ta'ala musu azaba ranar Badar da ranar da ranar ma Badar din ba. Allah ya ce wa hum, su waɗannan hakawaran da Allah ke masa azaba su ne yasudduna, suke hana manzon Allah, yamna'una nabiyya sallallahu alaihi wasallam wal muslimina anil masjidil harami, suke hana manzon Allah, ba wai ma suna a'a, sai siga ta zo wahum, su ne yasudduna, yasudduna suna kaji ainihin an gina ainihin aiki da siga ta fi'ili mudari'i, ta nuni akan, tana nuni akan ad-dawam wa tikrar, ad-dawam wa tikrar, ba ta aka humul lazina saddu ba, a'a, yasudduna, yi suke ta yi kullum babu ranar bala. To aikin suke nan fa, su hana manzan Allah da mu'minai daga zuwa masallacin Allah mai alwarma an ya dufu bihi su dawafi. Wa ma kanu awliya'u, kuma ƙarya suke, su ba masoyan Allah ba ne ba, kama za'am kamar suke cewa. In na wannan nafiya ce, in nafiya ce, shi yasa ta zo da ma'anan ma. In ma awliya'uhu, in awliya'uhu, ba wani waliyin Allah cikin mutane illa almuttaquna, sai kawai masu tsoron Allah. Duk wanda zai ce maka waliyin Allah ne, kaga yana tsoron Allah. In bai tsoron Allah to wai ma yayi karo da magana Qur'ani. In dai maganar mutum waliyi ne, to ka auna shi da tsoron Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Kaga Qur'ani shi gaban shi da bayan shi duk ɗaya ne. Abinda ka ji can shi zaka ji nan, shi zaka ji in bai sabawa. To shi Allah ya ce illal muttaqun, amma walakinna akatharahum la ya'lamun. Sai dai mafi yawancin su ba san haka ba. An la wilayata lahum alaihi, cewa ba su da wata wilaya tsakaninsu da Allah. Su gani suke su masoyan Allah ne, to su ko ai shi ko Allah, amma su ba san haka ba. Qaulu da ya ce, na'am, lokaci yayi, to alhamdulillah.